San idan za a sauke app a iPhone, wannan abun ake shiga, wannan abun da ake cewa App Store, nan ake amfani da shi a sauke manhaja kowace iri ce. Saboda haka za ku shiga App Store ɗinku, sai ku zo nan, sai ku rubuta Alipay, sai ku danna wannan search ɗin. To idan kuka danna, sai ku jira ya nemo muku. To ga app ɗin Alipay ɗin, shi ne wannan na farko. To za mu danna mu sauke shi, za mu danna download. Shi wannan app ɗin na Alipay yana da matuƙar amfani a China. Suna amfani da shi wurin cinikayya sosai. Za a iya tura muku kuɗi ta app ɗin, kuma za ku iya tura wa wasu kuɗi ta app ɗin. Sannan banda wannan kuma, idan kuka lura za ku ga da app ɗin ana iya amfani da shi a biya kuɗi online a kan irin su 1688, Taobao, Pinduoduo da sauransu. Saboda haka kuma app ɗin a cikin shi idan kuka duba shi za ku ga su ‘'yan China suna amfani da shi wurin neman jirgin ƙasa ko neman mota da sauransu. App ɗin yana da matuƙar amfani, saboda haka ko da China kuka je za ku ga ana yawan amfani da shi wannan app ɗin. Saboda haka yanzu za mu jira idan ya gama downloading, sai mu buɗe app ɗin mu ga meye abin yi kuma na gaba.
Masu Android, idan kuna so ku sauke app ɗin Alipay a kan wayarku, wasunku ya danganta da wayan da mutum ke amfani da shi. Idan kuka shiga Play Store, kuka danna Alipay, kuka nemi Alipay, wasunku za su gan shi, wasunku za su ga Alipay, wasu ba za su gani ba. Idan kun gan shi, sai ku danna install domin sauke shi a kan wayarku, shikenan. Amma wasunku ba za su ga app ɗin a kan wayarsu ba. Za ku ga sun ce ko wayarku ya yi ƙarami ya ɗau app ɗin, ko wani message makamancin haka. To idan kun ga app ɗin a Play Store, ku sauke shi. Idan kuma ba ku gani ba, ya za ku yi? Ku je browser ku, ga browser, wannan abun da ake cewa browser. Idan ba ku da shi, ku neme shi a Play Store shi ma ku sauke shi, yana da amfani. To idan kuka je browser ku, a search bar, kun san meye search bar, wannan abun, sai ku tafa Alipay, Alipay APK, Alipay APK. Idan ya nuno muku wannan abun, ma'ana ku iya downloading ɗin shi kenan a wayarku ta Play Store. Idan babu shi ma dai ina nunawa ne saboda wa'inda bai fito musu ba. Za ku ga wannan link ɗin na farko, zan ma kwafe shi in tura. Za ku ga wannan link ɗin na farko, Alipay for Android. Ku taɓa shi, ku taɓa link ɗin. Idan kuka taɓa link ɗin, zai ba ku damar yi downloading Alipay a wayarku. Idan an ce wayarku ba za ta ɗauki latest version ba, ku danna wannan wurin da ya sa older version, sai ku danna shi haka. Za dai ku haɗu da tallace-tallace a pejin, sai dai ku yi haƙuri. Idan kuka haɗu da talla, sai ku fita daga tallan, sai ku daɗa komawa ku danna older version. To a nan mutum zai sauke. A nan mutum zai samu older version ya sauke. Yanzu ga shi wa'innan duk version ne da shekarun da aka yi su, sai mutum ya zaɓi wanda yake so sai ya sauke a kan wayarsa.
Wannan shi ne app ɗin Alipay ɗin, shi za ku shiga idan ya gama downloading a wayan naku. Yanzu mun shiga. Zai kawo muku bayanai, privacy protection, duk dai wanda zai karanta zai karanta, amma in dai ba ku yarda ba, ba za ku iya amfani da shi ba. Saboda haka za mu danna wannan shuɗin button ɗin, wannan ma'ana agree kenan, mun yarda da duk wani abu da suka faɗa a sama. To wannan idan iPhone kuke amfani da shi, zai tambaye ku wannan abun, ko kuna so ya turo muku notification ko kar ya turo.
Duk yadda mutum ya so sai ya danna. Yanzu za mu yi rajista mu shiga shi wannan app ɗin da ake cewa Alipay. Idan kuka lura a nan wurin, yanzu nan wurin za mu sa number wayanmu, amma abu na farko da za mu taɓa shi ne wannan inda aka sa 86 ɗin nan. Za mu taɓa shi mu canja shi zuwa number mu, farkon number mu na 'yan Najeriya. In ba a Najeriya kuke ba, sai ku nemi number ku na 'yan Nijar ko 'yan Ghana ko 'yan Cotonou. To mu da ke Najeriya muke, za mu yi ƙasa har sai mun samo inda Najeriya take. Idan kuma mutum ba zai iya ba, za ku iya amfani da search bar, wannan abin kenan, sai ku rubuta Najeriya. Kun ga ya kawo muku Nijar, ya kawo Najeriya, sai mu zaɓi Najeriya. To sai ku sa number wayar ku a nan, ni zan sa nawa 7045613036. Idan kuka shigar haka, sai ku danna wannan abin da aka ce next, wannan next. Ina yin shi dalla-dalla ne don mutum ya gane. Idan kuka danna next, zai daɗa kawo muku wasu bayanai, shi ma sai ku danna wannan shuɗin button ɗin, to sai ku jira. To ya daɗa kawo wani bayanin kuma, sai ku danna agree ɗin. To yanzu muna jira su turo mana message. Akwai code da suke turawa a number wayar da mutum ya sa. Za su tura muku code ɗin. Idan code ɗin ya shigo, mutum zai kwafi code ɗin ya zo ya sa a nan wurin. To yanzu sai ku ɗan ba shi lokaci ku jira in code ɗin ya shigo. Wani lokacin yakan ɗau lokaci bai shigo ba. Idan bai shigo ba, ku haƙura ku bar app ɗin. Don shi app ɗin idan kuka takura mai da yawa, sai ku ga number da kuke ta ƙoƙarin shiga da shi ya yi blocking ɗinku. Sai ku jira ku ɗan ba shi wasu sakanni. Idan kuka gwada kuka gwada kuka ga ya ƙi, ku ɗan haƙura da shi zuwa wasu awanni, sai ku daɗa gwadawa don gudun kar su rufe muku layin ku daga shiga shi wannan app ɗin. To yanzu muna jira su turo mana message ne. Idan kuka ga bai yi ba, wa'innan sakanni masu yawo a kan screen ya gama, sai ku daɗa danna wannan abun, shi ne resend. To shi za ku danna a daɗa turo muku. To ga shi na daɗa dannawa, ina jira a turo, ga shi ya shigo. Yanzu kun gani, 371547, 371547. Wannan code ɗin da aka turo shi mutum zai danna sai ya shigar, to sai ya kai ka cikin app ɗin. Yanzu nan ya ce ku zaɓi ƙasar da kuke. Ga namu a farko Najeriya. Idan babu naku ko kuna son ku nema, sai ku ja ƙasa ku nemo. Idan kuma babu, idan kuma kuna ga neman zai baku wahala, sai ku danna wannan search bar ɗin, sai ku tafa sunan garin, ƙasar taku, za ta fito. To mu ga Najeriya mun shiga. Shikenan, mun shiga cikin app, mun gama rajista. To yanzu sai gaɓa na biyu a cikin app ɗin. Idan kuka kalli can ƙasa, za ku lura da wani zane kamar ɗan mutum haka, shi za mu taɓa, account kenan. Nan za mu je mu shigar da sunayenmu da duk wani abu da muke so mu yi. Yanzu ga shi mun zo, zai kawo ku nan pejin. Idan ya kawo ku nan pejin, sai ku kula. Idan kuka kula, za ku ga nan ɗin number mu ne kaɗai, sunanmu bai hau ba, ba hoto ga masu son hoto. To sai ku taɓa shi wannan arrow ɗin. Idan muka taɓa arrow ɗin nan, shi zai ba mu dama mu shigar da bayanai da muke so. To idan yanzu mutum ya fara shiga, duk zai kawo muku irin wannan abun. Zai kawo muku irin wannan bayanan, duk koya muku yadda ake amfani da app ɗin ne da kuma abin da kuke buƙata ku sani. Amma ku danna wannan got it ɗin, sai ya ɗauke muku abun daga screen ɗinku, sai ku ce got it. Yanzu abu na farko da za mu yi, bari mu fara da sa suna. Bari in koma in nuna muku. Nan wurin wannan za mu fara da shi, sai mu sa suna. Duk yadda mutum ya fara dai daidai ne.
Amma mu bari mu fara da sa suna. Za mu shigar, bari mu ce Hausa Importation Hub. To, ga shi nan. Sai idan kuka gama rubuta sunan da kuke so ku sa a kai, sai ku danna wannan, sai ku danna save. Ina son in danna muku wannan save ɗin, sai ku danna. Idan kuka danna save, sai ya yi saving abun, ma'ana sunan ya hau kenan, kun gani. To, yanzu abu na biyu da za mu yi, mu shiga nan mu ga shi ma me ake buƙata mu sa a wurin. To, ga shi mun shiga. Wannan idan mutum yana son ya ɗora hoto ne, in mutum baya son ya ɗora hoto zai iya barin shi. Bayan mun shigar da suna da duk wani abun da ake buƙata, in ma hoto mutum yake son ya sa, bayan kun sa hoton sai mu koma baya daga inda muka taho. Wato za ku danna wannan arrow ɗin ya maida mu baya daga shafin da muka baro. To, mun fita mun koma nan. Yanzu abu na biyu da za mu danna shi ne wannan button ɗin, wannan button ɗin settings ɗin, kun gan shi a nan, shi za mu taɓa. Idan muka taɓa shi ma zai ba mu daman ƙarasa duk wani bayanai da ake buƙata mu ƙarasa. To, yanzu ga shi ya kawo mana wasu bayanai su ma. Yanzu shi nan za mu taɓa wannan abun, account and privacy. Shi account and privacy ɗin shi zai ba mu damar saka password don shiga app ɗin. Yanzu ga shi na farko akwai number waya da muka sa, na biyu ana so ku sa email address idan kuna da shi, yana da kyau dai mutum ya sa email address. To, bari mu fara da email address ɗin. Mun shiga, sai ku ɗan ba shi time ya ɗan yi loading. Yawwa. To, nan wurin idan kuka sa email address ɗinku za su tura muku email. To, idan mutum ya san ba shi da email address, kawai ya bar shi yadda yake. To, zan sa nawa Hausa Gmail. Idan mutum ya bari bai sa ba duk ba matsala, amma in mutum yana da shi gara kawai ya cike a wuce wurin. Yanzu zan jira su daɗa turo min wannan code ɗin da aka tura min irin yadda aka min ta message, amma wannan ta email mutum zai shiga ya je ya duba. To, sun tura min 513564. To, yanzu za a daɗa turo min code, ga shi nan ya shigo ta text message, duk don a tabbatar cewa duk wannan abun mai wayan shi yake yi. Shi yasa za ku ga a kowane gaɓa ana yawan turo code kala-kala. To, yanzu ga shi mun sa email ɗinmu kuma ya hau, ga shi ya fito. Yanzu abu na biyu da nake son ku yi shi ne, yanzu ga email ɗinmu ya fito, abu na biyu da nake son ku yi shi ne wannan login password ɗin. Wannan password ɗin idan kuka sa shi, duk sanda za ku shiga app kawai za ku shigar da shi ne. Za ku danna password ɗin domin ya shigar da ku app ɗinku. Yana da matuƙar amfani mutum ya sa shi kafin ya samu wata matsala da shiga app ɗin. Yanzu ga shi sai mu jira idan ya gama loading shi ma zai ba mu dama mu canja. Ga shi ya kawo wannan pejin, sai ku danna wannan abun da aka ce change now, to shi za ku danna. Idan kuka danna zai ba ku damar ku zaɓi password ɗinku yadda kuke so. To, yanzu ni zan zaɓi password. Ku sa abin da za ku iya tunawa. Ga shi na sa password ɗina. To, amma kafin ma na sa password ɗin, idan kuka lura sun ce muku password ɗin da za ku iya sawa shi ne guda 8, ya zama harka 8 zuwa 20. Sannan ya kamata akwai numbers, wato nambobi, da kuma letters, a ce irin su A, B, C da sauransu. Saboda haka mutum zai zaɓi password da yake son ya yi amfani da shi. Ku tabbata cewa password da za ku sa ya haɗa da lamba Ko da guda ɗaya ne, sannan da harkoki su A, B, su ABCD da sauransu. To idan kuka gama, sai ku danna shuɗin button ɗin nan, ku danna save. Gashi ya ce "Password successful". To sai mu koma bayan mun gama sa password ɗinmu, yanzu sai mu koma baya. Gashi baya shine wannan button ɗin. To idan muka danna, sai ya maida mu baya. Shikenan, mun gama duk wani abu da ya danganci sa password ɗinmu, da ya danganci sa sunanmu, da ya danganci kuma sa password ɗinmu da kuma email ɗinmu. To yanzu komai ya yi.
Idan kun ji daɗin bidiyon nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, like da wannan ƙararrawar don samun sanarwa idan mun sa sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba, muna godiya da kasancewarku tare da mu.